Amma yanzu on record akwai over miliyan 700 wa'yanda aka ɗauke su. Kuɗin al'umma, ba wai wa'yanga kuɗin gwamnati ne ba fa, kuɗin al'umma da suke tara domin su je wurin wannan ibada ta hajji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai bala'in da ya fi wannan? Kuɗin mahajjata wanda visit ne wanda za ka je domin yana cikin tsari na musulunci, cikin shika-shikan musulunci da Allah ya hore maka ka je aikin hajji, ka tara kuɗinka domin ka je ka saukar da wannan nauyi na ibada da aka ɗora maka. Amma at the end of the day suka sace kuɗin, aka bar wurin empty. Yanzu wannan tsarin biyan kuɗi, mai girma gwamna shi ne zai sanya zai a tausaya ma wa'annan. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Manir Haidara Kaura, kwamishinan watsa labarai da al'adu na jihar Zamfara. Kwanakin baya akwai wani rubutu wanda tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara ya saki a jaridu. To, na yi matuƙar mamaki da girgiza da na ga irin wannan rubutu ga irin gwamnatin da ya fito a ciki. A gwamnatin da ta gabata, gwamnati ce wadda ya kamata su fito suna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe masu da kuma al'ummar jihar Zamfara su yafe masu irin masifa da irin zalunci da suka yi ma al'ummar jihar Zamfara. Gwamnatin da ta gabata gwamnati ce wadda ba wani alfanu guda wanda ta yi ma al'ummar jihar Zamfara face komawa da jihar Zamfara baya saboda rashin iya shugabanci da irin rashin sanin ma yadda ya kamata a riƙe amana al'umma. Yanzu idan muka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, gwamnatin da ta gabata gwamnati ce wadda ta kashe harkar ilimi ba tare da la'akari da jihar Zamfara muna cikin jihohi da suke koma baya ɓangaren ilimi ba. An tsere muna in an kai magana ilimi, an tsere muna a cikin jihohin Najeriya. Amma duk da haka gwamnatin ce ta kasa biya, tun da gwamnatin ta zo ta kasa biyan kuɗin WAEC da NECO. Wannan gwamnati da ta zo ta gadi irin waɗannan kuɗaɗe da bata iya biya ba na WAEC da NECO. Mai girma gwamna yana cikin abubuwan da ya fara ganin cewa ya gama da su kamun na ya ci gaba da ayyukan da yake yi. Ya isko bashin fiye da biliyan 3, ya samo kuɗi a jihar da ya isko empty, babu kuɗi ko ba su bar komai ba, ya biya wa'annan kuɗi. Bana ma duk shekarun da suka shuɗe wajen shekara 5 sai bana aka zauna NECO wannan jiha akan kari, akan ƙa'ida. Bayan haka, idan ka duba ɓangaren ilimi, makarantun ne gaba ɗaya sun lalace, sun zama dilapidated, babu kujeri, babu ma malamai ƙwararri, ba a zuwa training. Ta kowane ɓangare an kashe ilimi domin ana son a ci gaba da abin nan samun jahilai jihar, ya zama an ci gaba da wautar da al'umma kamar yadda an ka saba. Idan ka duba ɓangaren kiwon lafiya, asibitota dukkansu idan ka duba ɗaya bayan ɗaya sun zama dilapidated, sun lalace, babu kayan aiki, babu magani, ma'aikatan ma duk sun gudu. Counter fund da ake badawa waɗanda ƙungiyoyi masu zaman kansu suke zuwa suna tallafawa, su kansu ma sanarwa an ka an kore su su bar jihar ga. Duk sanin rashin ma yadda ya kamata a jagoranci al'umma. Aka kore su jihar, abin da muke amfana da shi babu. Gwamnatin gada ta zo yanzu, magana gada ake yi, ta ba da asibitota guda shida suna nan za a gyara su su dawo na zamani, inda yanzu idan kai la'akari asibitin misali kamar Ƙaura, daga zone ɗin Ƙaura ba su ƙara zuwa Gusau cewa sun zo asibiti FMC ko kuma Yariman Bakura. Duk abin da ya kamata a yi na zamanantar da asibiti za a yi shi a Ƙaura, su tsaya a Ƙaura, duk abin da za su yi su yi. An sauwaƙa masu, kuma za a sa kayan aiki na zamani waɗanda suka dace. Yana zuwa a ɓangaren kiwon lafiyar, ya je da kanshi makarantar kiwon lafiya da ke kwalejin kiwon lafiya da ke Tsafe, inda ya zagaya ya ga suna da asibiti, ɗakin karatu da kuma ɗakunan zamansu akwai damuwa, ya ce a gina musu wasu.
Ya ba da wannan aiki. Yana zuwa ya naɗa kwamiti na ƙwararrun likitoci ƙarƙashin shugabancin Profesa Mungadi, inda suka zagaya lungu da saƙo na ƙananan hukumomi 14, suka yi aiki, suka yi ma marasa lafiya aiki kyauta, kama daga matsalar idanu ce, matsalar hernia ce, matsaloli kusan barkatai ga su nan aka yi. Yanzu ma a yau suka ba da report ɗinsu. An ba su wata, sun cika report ɗinsu, sun kawo, kuma suna nema a ƙara masu, domin su kansu aikin ya ba su shawa irin yadda suka aiwatar da shi, irin taimako da alfanun da ake yi ga al'umma. Wanda waccan gwamnati gaba ɗaya bata kula ba, ba ruwanta da ilimi, ba ruwanta da kiwon lafiya, noma da kiwo ma da muke tinƙaho da shi, babu wani abu da ta yi. Kai kama da ma abin nan da muke da shi, kamfanin takin zamani, wallahi sun yi leasing nashi. Sun yi leasing nashi ga wani mutum kusan shekara 20. Ka diba jihar da take magana wai noma shine abin tinƙaho mu, farming is our pride, shine taken mu fa. Amma wai kamfanin takin da muke da shi, wanda sai da taki ne a zamanin ga noma yake iya inganta. Amma ba a damu ba saboda ba ruwansu da ba da taki, su abin da ya dame su sun zo neman kuɗi ne. Idan ka duba ɓangaren ma'aikata, ko da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya gadi wannan gwamnati, abun buɗe yake, akwai bashin ma'aikata na wata 3. Sai da ya zo ya samo kuɗi bisa tausayawa ya biya wa'annan ma'aikata. 'Yan fensho, ka diba irin zaluncin da aka yi masu. Bancin ba a biyan su haƙoƙansu, kuɗin ma da suka tara wanda yau in ka ƙara aiki su ne za a biyan ka a matsayin gratuity naka, fensho naka. An ɗauki, an sace fiye da biliyan 4 da miliyan 900 babu. Duk inda ka sani adda wasu kuɗi ko na waye an abin nan. Idan ka duba ko da ɓangaren ma aikin hajji, kuɗin al'umma, kuɗin talakawa wanda suke tara, baka sanya wannan yayi ya tara kuɗin shi ba. Amma yanzu on record akwai over miliyan 700 wa'yanda aka ɗauke su. Kuɗin al'umma ba wai wa'yanga kuɗin gwamnati ne ba fa, kuɗin al'umma da suke tara domin su je wurin wannan ibada ta hajji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai bala'in da ya fi wannan? Kuɗin mahajjata wanda visit ne wanda za ka je domin yana cikin tsari na musulunci, cikin shika-shikan musulunci da Allah ya hore maka ka je aikin hajji, ka tara kuɗinka domin ka je ka saukar da wannan nauyi na ibada da aka ɗora maka. Amma at the end of the day suka sace kuɗin, aka bar wurin empty. Yanzu wannan tsarin biyan kuɗi, mai girma gwamna shi ne zai sanya zai a tausaya ma wa'yan al'umma. Ka duba irin wannan haɗari. Gwamnatin da ita ce fa ta yi amfani da damar da take da ita, aka tsira, ba a dubi yanayi da jihar take ciki ba, aka je Government House, an yi kwangila fiye da 16 billion a cikin Government House. Ka je ka duba duk ginunukan nan ba a ƙarasa ba. Kuma idan ka bincika su wane suka yi, wane ne kwangilar? Wace irin gwamnati ce? Wai har waɗanda suka yi serving ƙarƙashin gwamnati na har suna da baki su fito suna suka wannan gwamnati mai albarka, wannan gwamnati wadda al'umma suka zaɓa da kansu, wannan gwamnati wadda ta zo domin ta ceci al'ummar jihar Zamfara. Ka duba kuɗin da suka kashe, suka ce wai ruga settlement, an je an yi gida cikin daji, kuma an san cewa dazuzzukan ga suna da matsala saboda matsalolin ɓarayi. Kuma harkar ɓarayin nan su suka ruruta wutarta, domin idan ka duba gwamnati ce wadda ta yi sulhu da ɓarayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, aka ba su kuɗaɗe, aka ba su motoci, kuma aka rura wutar, suka ƙara ƙarfi, suka ci gaba. Wanda ya ɗauki irin wannan mataki na ɗaukar bindigar shiga daji ba shi da imani, ba shi da tunani, ya jahilci addininsa, ya jahilci rayuwa, ya jahilci ma abin da ake kira mu'amala. Ya shiga daji yana kashe mutane, yana ɗaukan mutane da sunan karɓar kuɗin fansa da keta haddin mata, kuma shi ne za a zauna a yi sulhu da shi. A wannan yanayi suka jefa wannan jiha aka yi ta kashe kuɗin al'umma. Yanzu idan ka duba ɓangaren airport, Jirgin sama, duk Najeriya mu ɗaya ne jiha wadda ba mu da airport. Aka ba da kwangilan nan fiye da 13 billion, kuma 70% na kuɗin an fitar an cinye. Wallahi ina tabbata ma ba aiki 10% a wurin ba.